Tsohon gwamnan jihar Kwara Rauf Aregbesola ya ce APC na nuna rashin ƙwarin gwiwa ta hanyar danniya ga 'yan adawa. Sakataren ADC na ƙasa ya ce jam'iyyarsu ce za ta amfana da rashin farin jini da APC ke fama da shi a zaɓen 2027. Tsohon gwamnan Kwara Abdulfatah Ahmed da tsohon minista Bolaji Abdullahi sun ce ADC ta shirya karɓar mulki a zaɓen gaba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon gwamnan Osun Rauf Aregbesola ya zargi jam'iyyar APC da shiga firgici gami da rasa ƙwarin gwiwa kan zaɓen 2027. A cewar Aregbesola, wanda shine sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa, APC ta dawo musgunawa 'yan adawa da waɗanda suka saɓa da ra'ayinta. APC ta rasa farin jini, inji Aregbesola. Aregbesola ya bayyana hakan ne a Ilorin yayin tattaunawa da manema labarai bayan ƙaddamar da sabuwar sakatariyar ADC da ke titin Bazoum Road, Ilorin, inji rahoton jaridar Vanguard. Da APC na da tabbaci kan ƙarfinta, da ba za ta dinga tsoratar da 'yan adawa a ko'ina ba. A yanzu sun koma danne 'yan adawa daga Legas zuwa Kebbi da Kaduna saboda tsaro, a cewar Aregbesola. Ya ce irin wannan halayya tana nuna cewa APC ta rasa farin jini kuma ADC ce za ta amfana da fushin da jama'a ke yi da jam'iyyar a zaɓukan 2027. Aregbesola ya bayyana cewa jam'iyyar da ta san tana da farin jini ba za ta nuna damuwa har haka ba, amma APC ta san cewa jama'a sun gaji da ita kuma ADC ce za ta karɓi ragamar mulki a Najeriya da jihohi da dama. ADC ce za ta karɓi mulki a 2027, a cewar Abdulfatah Ahmad. A nasa ɓangaren, tsohon gwamnan jihar Kwara Alhaji Abdulfatah Ahmad, wanda ya bar PDP zuwa ADC, ya ce jam'iyyar su ta shirya don karɓar mulki a 2027, inji rahoton jaridar Punch. Jam'iyyar ta shirya kuma za ta ba marar kunya. Wannan alama ce ta sabon babin siyasa a Kwara, kuma kai da ni ne ginshiƙin wannan sabuwar tafiya, inji Abdulfatah. Sannan ya ƙara da cewa ADC ce za ta ba 'yan Najeriya sabon yaƙini ta hanyar shugabanci na gari wanda zai kai ƙasar ga tudun mun tsira. PDP ta zama marainiya a siyasa, a cewar Bolaji Abdullahi. Shi ma mai magana da yawun ADC na ƙasa kuma tsohon ministan matasa da wasanni Malam Bolaji Abdullahi ya caccaki jam'iyyar PDP, yana mai cewa ta rasa dukkan tasirinta a siyasar Najeriya. PDP yanzu ta zama marainiya a siyasa, ba ta da tasiri kuma ba za ta iya jagorantar sabuwar tafiyar da 'yan Najeriya ke buƙata ba, in ji Bolaji Abdullahi. Kazalika ya ce ADC ce kawai jam'iyyar da ke ɗauke da sabbin shirye-shirye da ingantaccen tsari don dawo da aminci, gaskiya da ci gaba a tsarin mulkin ƙasar nan.